Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa shukru lillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ci gaba da wannan karatun da muke yi na Mustalahul Hadis. Yau a shafi na 17 cikin littafin nan namu mai suna Tafsir Mustalahul Hadis na Dr. Mahmud Tahan. Ta'rifatun awwaliyya. Ta'rifat awwaliyya. Yau za mu fara shiga cikin ta'arifi na farko. Ilmul mustalah huwa ilmun bi usulin wa qawa'ida yu'rafu biha ahwal as-sanad wal matan min haythu al-qabul wal rad. Ilmul mustalah mala ya ce muna huwa ilmun bi usul wa qawa'id. Shine ilmi da sanin asali da ƙa'idodi, wato ilmin tsare-tsare da asali da ƙa'idodi wacce yake yu'rafu biha ahwalus sanad, wadda za a san halayyar sanadi. Menene sanadi? Ba sanadi irin na Hausa ba, sanadi isnadi na hadisi. Sanadi shine martafa lokacin yaquluna lahu martafa'a min al-ard, wato duk abin da ya ɗaga ya je sama shine sanad. Amma a istilahi suna kiransa raf'ul khabar ila qa'ilihi, raf'ul khabar ila qa'ilihi, ko kuma suna cewa silsilatul ruwatul lazina naqalu al khabar hatta balagu bihi ila masdarihi al awwal, ko balagu bihi ila qa'ilihi. Wannan shine wanda suka ruwaito hadisi ya ce haddasani fulan an fulan an fulan an fulan ila matnil hadis. To wannan shi ake kira isnadi ko kuma sanad. Wal matan, da kuma matani. Matani shine annass allazi kana ba'da al-isnad, nassin da ya zo bayan isnadi suna ce mai matan. Suna cewa fil lugha ma saluba wa qawiya, ma saluba min ash-shay wa qawi, shine abu mai ƙarfi, abu babba mai ƙarfi wanda ya ɗaga, shi ake kira matan. Kamar ka ana cewa matana ai, ko kuma ana cewa matinun. Misali Allah yana cewa inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin, mai ƙarfi sosai. To amma a istilahi suna kiransa mantaha ilaihi sanadu minan nas, shine abinda wannan sanadin da kace akhbarani fulani an fulani an fulani an fulani, misali sai ka ce ƙala sahabi fulani ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan kaza, misali ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillah haisu ma kunta. To ittaqillah haisu ma kunta, wannan shi ake kira nassi, kuma shi ake kira matani. To wannan shine min haisul qabul war rad, ta yadda za a karɓi hadisin ko kuma ba za a karɓi hadisin ba, ta hanyar karɓa ko hanyar mayar da shi. To shi matan ɗin nan da muka faɗi, wato ya kasu kaso kashi-kashi. Matan kamar yadda ce ƙala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akwai inda zaka ga ba ƙala rasulullah ba ne. Misali akwai almatan allazi rufiya ila Allah subhanahu wa ta'ala. Misali zaka ga wani hadisi almansub ila Allah subhanahu wa ta'ala, matan ɗin an jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato wannan ana kiransa alhadisul qudusi. Idza kana almatan mansubun ila Allah subhanahu wa ta'ala yuqalu lahu alhadis alqudusi. In an jingina wannan matanin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan hadisi ana kiransa hadisi qudusi. Hadisi qudusi kamar misali hadisin al-Bukhari wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana inda zanni abdi wa ana ma'ahu iza zakarani. Ko kuma hadisi shahararre wanda yafi wannan shahara shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ruwaito an rabbihi, qala Allahu azza wa jal inni haramtu zulma ala nafsi faja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. To kaga wannan hadisi ana kiransa hadisi kudusi saboda matan ɗin an jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Hadisul qudusi kuma shine ma kana ma'anahu min Allah wa lafazuhu min annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma idza kana alhadis mansuban ila annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa hadha yuqalu lahu alhadith an-nabawi. In matanin an jingina an ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, to wannan ana kiransa alhadisun nabawi, hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kuma wannan shi ya fi yawa, very common. Misali, kama Umar ibn Khattab ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyat. To kaga wannan alhadisin nabawi ne saboda an jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai har yanzu misalin jinginawa, nisba li qa'ilihi. Misali, idan sahabi ne ya faɗi, shi kuma ana kiransa al-mawquf, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa a abinda Muslim ya fitar. Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa: "Ma anta bi muhaddisin qauman hadisan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna." Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa duk mutumin da ke ba mutane labarin da hankalinsu bai kai ba, to wannan labari zai zama fitina ga sashen mutane, saboda ka gaya mutane abin da hankalinsu ya isa. In kuma tabi'i ne kuma, za a jingina shi a ce wannan maqtu'un ne, wannan hadisin ko asar ɗin maganar tabi'i ne, ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallama. Almuhimma, almatan yana zuwa magana Allah, yana zuwa magana Annabi, yana zuwa magana sahabi, yana zuwa magana tabi'i. Sai kashi na biyu har yanzu daga cikin matan, min haisu turuqi ruwayatihi. Shi matan yana zuwa ta hanyar ruwayarsa. Misali, ana cewa wannan matan mashhuri ne, ana cewa wannan azizi ne, ana cewa kuma wannan garibi ne. Duk wannan cikin matan ake samun sa. Sannan har yanzu ɓangare na uku a matan, ana samun shaz, ana samun munkar. Ashazu fil matan masalan an yarwi rawi siqa ruwaya tukhalif man huwa awsaqu minhu. Misali, rawi siqa ya ruwaito ruwaya wadda yake ruwaya ce, amma ta saba ma ruwaya wadda suka fi shi aminci, sun fi shi zama siqa. Misalin hadisin Nubaisha wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar, a hadisin sha'anin layya ko hadaya ko ayyamu tashriq. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbi." Su kwanukan tashriq kwana ne a ci, kwanuka ne a ci a sha halal. Wannan shine ruwayar Muslim. To sai wani ana kiransa Musa ibn Ali, sai je ya ruwaito ya ce: "Inna ayyama Arfa, inna yawma Arfa wa yawman nahar kuma wa ayyamu tashriq ayyamu akalin wa shurbi." So kaga wannan matan shaz ne, saboda rawi khalaf man huwa awsaqu minhu. Saboda haka wancin ya fi zama ingantacce, kuma ruwaya shaza ruwaya ce da'ifa. Kuma yana zuwa munkar haka a matani. Shi matani yana zuwa munkar, kamar arrawi da'if yarwi ruwaya mukhalifa li arrawi isiqa, kamar yadda suke ba da misali da kulul balah fa innahu kulul balah bitamr fa innahu yughlibu shaytan, ko wani abu kamar haka dai. Ku ci balah da dabino, wannan yana sa shaytan yayi fushi. To kaga wannan hadisi shaz ne, munkar ne, hadisi ne da'ifi. To saboda haka matan yana da nau'uka daban-daban kamar yadda muka ji. Huwa ilmun bi usulin wa qawaidin yu'raf biha ahwal sanad wal matan min haythu al-qabul wal rad, ta yadda za a karɓi hadisin ko kuma ba za a karɓi hadisin ba, za a mayar da shi. Misali, mun gaya muku a farko, shi hadisi ya kasu kashi biyu: akwai alhadisul maqbul, akwai alhadisul mardud. Akwai hadisin da ake karɓa, akwai hadisi wanda ba a karɓa shi. Alhadisul maqbul ya jama'a huwa alhadis allazi ijtama'at fihi ash-shurut was-sifat allati wudi'at lil qabul. Hadisul maqbul shine hadisin da aka duka sifofin karɓa da sharuɗa suka cika a cikinsa. To wannan hadisi ana ce mai hadisi ne makabuli, ana karɓa wannan hadisi. Duk sharuɗan da aka gindaya wajen karɓa hadisi, wannan hadisi ya cika. Duk sifar da aka gindaya wajen karɓa hadisi, wannan hadisi ya cika. To wannan hadisi ana ce mai hadisin da ake karɓa. Hadisin da ake karɓa ya kasu kashe biyu. Misali, ana cewa sahihi. Sahihi ya kasu kashi biyu: akwai sahihun li zatihi, akwai sahihun li ghairi. Sannan shi ma ya kasu kashi biyu. Shi wannan ana cewa sahihul li zati, ana cewa hasanul li zati. To kowane su kashi biyu ne: sahihul li zati wa sahihul li ghairi, hasanul li zati wa hasanul li ghairi. Amma al hadisul mardud shine hadisin da ba a karɓa shi, saboda me? Faqada shartan min ash-shurut ko kuma sifa min as-sifat allati wudi'at Lil qabul. Saboda wannan hadisi ya rasa wata sifa ko sharaɗin da aka ce da shi ake karɓa hadisi, ko sifar da aka ce da ita ake karɓa hadisi, to wannan hadisin bai da sifa, bai da wannan sifa, bai da wannan sharaɗi. To saboda haka wannan hadisi hadisi ne za a jefar da shi, ba za a karɓe shi ba. Wannan kamar hadisi, kowane irin hadisi in dai da'ifi ne, bi jami'i anwa'i, kowane hadisi da'ifi ba a karɓa shi. Wa in kana mun gaya muku akwai saɓani wajen hadisi da'ifi, ba munkar ba, ba shadidu da'af, wajen aiki da shi wajen abubuwan da yake fada'il ne, mustahabbai ne ko wani abu. Malamai suna da magana, in muka kai za mu yi magana a haka ne. To yau mun ji ta'arifin mustalahul hadis na, mun ji kuma ta'arifin matan da sanad da hadisin da ake karɓa da kuma wanda ba a karɓa da kuma misalan da muka basuwa. Sai kuma darasi na gaba za mu ji abun da zai zo a gaba insha Allah. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصل اللهم وسلم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.